وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukan dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya shirya da mu zuwa ga musulunci. Muna gode masa, ba mu zamanto masu shirya ba da ba dan Allah ya shirya da mu ba. Muna gode wa Allah akan dukkan ni'imomi da ya mana, musamman ni'ima ta musulunci. Alhamdulillah, babu wata ni'ima da tafi ni'imar musulunci. Muna gode wa Allah godiya mai tsarki mai albarka, kamar yadda Allah yake so, kamar yadda ya yadda. Ina shaida babu bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Babu Ubangiji abin bauta da dacewa in ba shi ba, da cancanta kuma in ba shi ba. Ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, afdalu nabi wa ashrafu nabi wa azka nabi, mafi falala a cikin duk annabawa gaba ɗaya, mafi ɗaukaka a cikin duk annabawa gaba ɗaya, mafi tsarki da samun matsayi a wajen Allah a cikin annabawa gaba ɗaya, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa, manya-manyan bayan Allah da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama, suka yi ƙoƙarin shiryuwa da shiryarsu. Yan uwana musulmi, hidima wa addini, aiki wa musulunci, wannan aiki ne na har abada, iya rayuwar ɗan adam. Babu wani lokaci da mutum zai wayi gari a ce wai baya yi wa Allah aiki, wai baya yi wa addininsa aiki. Matukar mutum ya zama musulmi, matuƙar ya shigo duniya, to lalle akwai hakkin hidima wa Allah, hidima wa addini a rataye a wuyansa. Hidimar addini, taimakon addini ba ya keɓanci wasu al'umma ba ne cikin mutane, kuma ba wani nauyi ne da ya shafi wasu jama'a kadai ba. Wallahi kowa da irin yadda zai ba da gudunmuwarsa. Amma abin tausayi, da yawa yau wasu mutane sun ɗauka kurin mai taimakon addini shine mai kuɗi, kurin mai taimakon addini shine mai mulki ko mai sarauta. Wannan tunani ne gajeren tunani. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da annabawan Allah sun buga mana misalai cewa ana iya yi wa addini ko babu hidima ko babu kokobo. Kuma ya kamata mutane su gane cewa hidimar addini ba sai da abin aljihu kadai ba. Mutum ya miƙe kafa ya zauna yana kallon wasu suna neman aljanna, shi kuma ya zauna yana sa ido akan wasu. A'a, da mai hali da mara hali, da talaka da mai mulki, dukkanmu gaba ɗaya akwai nauyi akan sai mun yi wa Allah aiki. Kuma ina gaya muku akan wannan mumbarin, kowa yau ya tsaya ya binciki kansa ya ji wai me yake yi wa Allah. Kowa ya tambayi kansa, ni kan me nake yi wa addinin Allah? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya gaya wa kansa me kake yi wa Allah, wanda yau in ka mutu za a ce kana yi wa addinin Allah hidima, kuma kana za ka tsaya gaban Allah ka ce yau Allah ga abin da na yi wa addinin ka, wannan musuluncin me kake masa? Ka gaya wa kanka gaskiya, kada ka yaudari kanka. Rashin yin wannan tunanin ne yasa addinin mu ya zamanto a wulakance. Rashin jin cewa ni ma ina da haƙƙi in ba da gudunmawa a musulunci sai ya zama a wulakance. Yanzu ga misali, za a zo ana ta neman taimako a masallaci, a ba da taimako, a ba da taimako. Kowa yana tunanin taimakon nan watakila wuta za a gyara, taimakon nan watakila bohol ɗin masallaci ne lalace, taimakon nan watakila masallaci ne za a yi masa renovation. Duk aikin da za a nemi taimakon nan akan a zo a yi shi, insha Allah akwai musulmi masu sallah a masallacin nan da suna yi wannan aikin. Muna da masu gyaran wuta, muna da plumber masu gyaran ruwa, muna da injiniyoyi magina, muna da masu gyaran kaza, komai muna da shi, duk abin da ka sani muna da shi. Amma insha Allah idan za a kira mutum ya zo ya aiki a musulunci, ya ai masallaci, baya tunanin bari ya sa gudunmuwarsa shi ma ya taimaki addini. Amma in a masallaci an nemi taimako ba a ba da taimako ba, sai ya ce mutane ba sa ba da taimako, amma shi ma a sana'arsa ba ya taimakon addini. Akwai waɗanda Allah ya ba su dama lokaci. Yanzu bari buga muku misali, a nan masallaci a unguwar nan akwai matan aure a nan unguwar suke, suka zo suka sami suka ce, malam muna ta ji ana wa'azi, ba mu da kuɗin da za mu ba da taimako a masallaci ran juma'a, amma mun yi alƙawari duk ranar Alhamis da yamma Za mu zo za mu share masallacin nan, mu wanke banɗakuna da masallacin mata da na maza. Ni dai ban san iya adadin shekarun da waɗannan matan suke ba, suna nan sun fi mutum 10. Sun nemi izinin mazajen su, kawai abin da suke bayarwa gudunmuwar su zo su share wannan masallacin, ku zo ku gaishe cikin haske da turare da tsaftacewa. Matan aure ne ke zuwa suke share shi duk rana Alhamis. Suna nan yanzu haka a masallaci muna sallah da su. Amma wani yana da kuɗi, yana da miliyoyin kuɗi, yana da wadata, bai taɓa tunanin cewa ma'aikata nawa ake da su a wannan masallacin da ake biyan su albashi ba. Yanzu wannan masallacin wata ƙaramar ma'aikata ce, wannan masallacin wata ƙaramar ma'aikata ce, wata ƙaramar jami'a ne, wani ƙaramin wani wuri ne da yana da cike da ma'aikatan da ake biyan su albashi. Idan har mace matar aure za ta zo ta ce bari in ba da gudunmawa ta don gudanar da wannan masallaci, masallata su ji daɗi, hankalinsu ya kwanta su ibada, to kai a matsayinka na ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa, wani kwabo ka ware cikin akwatunan masallaci da taimakon da ake nema, ko kuma wani lokaci ka ware, ko wani ma'aikaci ka ware ka ce bari ka zo ka taimaka masa, ka taimaka masallaci, ka ce ka ɗauki albashin ma'aikaci shekara guda ka rinka biyansa, ka ce masallaci ta daina biyansa. An ajiye mutane suna aiki, ana ba su taimako, ana ba su albashi da naira 10, 20 20 da ake zagawa ran juma'a ana karɓa. Amma a banzan bazara injin gidanka a wata biyu sai ci maka naira 100,000 kaza. Wayar hannunka tana ci maka kuɗin da sai ya biya wani albashi. Hidimatuddin, hidimar addini ƙofofi ne da dama. Da haka dole ne kowane ɗaya a cikinmu ya ji cewa akwai nauyi a kansa, musamman idan ka zo wajen addini, masallaci ne, makaranta ne, ce ne wannan aikin ya kamata a bani 50,000, amma dan Allah a bani 20,000, ni sauran na bayar saboda Allah. Sai ka ga Allah ya albarka a kasuwancinka. Ba ka zama mai tsananta masu addini ba. Idan ka zo wajen addini sai ka ji bari ka tsananta, zuciyarka ba ta da kyau, ba ka da tausayi, ba ka da jin kai, shi yasa kuma sana'ar taka ba ta da albarka. Duk sana'ar da ba a cire rabon Allah, ka san Allah, ka san talakawa a ciki, ba ta yin albarka. Duk aikin da mutum yake yana karɓan kuɗi, yana cin albashi, ka gina gida, ka hau mota mai tsada, ka ɗinka riga, kuma ka kasa jin daɗi, saboda ba ka cire wani hakki na mutane na ido, ba ka cire hakki na dukiya, ba ka taimakon wani. Ballantana wurin da kake ibada. Yanzu wannan masallacin ba na kowa ba ne, duk za mu mutu mutum bashi, baya cikin gadon kowa. Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala shi aka gina masallacin nan da sunan sa limamu, yau yana ina? Yana kabari. Ba da aka zo raba gadon sa ba wannan masallacin a ciki, ya tafi ya bar shi. Kenan kowa ya sa gudunmuwansa don taimako da ciyar da wurin addininsa, wurin ibadarsa. Wannan ba ƙaramar riba ba ce. Khidmatuddin, annabawa sun yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, da talakawansu da masu kuɗinsu, ba wanda aka bari a baya. Wata rana manzo Allah ya ce a taimaka, a taimaka saboda Allah, a yi wa Allah aiki. Abubakar ya je ya ɗebo duk abin da ya mallaka ya kawo duka. Annabi ya ce mai kabar wa iyali? Ya ce na bar musu Allah da manzo Allah. Hadisin yana nan ana karanta shi. Umar ya je ya tattaro rabin dukiyarsa gaba ɗaya, ya ɗauka ya bayar. Sayyidina Usman ya yi wa musulunci aiki barkate saboda taimako, taimako, taimako da ya ta bayarwa. Annabi ya ce kai dan aljanna ne, an baka gidan aljanna. Annabi ya ce duk abin da Usman zai sake yau ko me zai yi ba zai cutar da shi ba, kawai dan aljanna ne, saboda ya amfani da kuɗinsa ya taimaki addini. Amma mu yanzu mutum ya gama jami'a yana so zai aiki, burin sai aiki ya samu kuɗi, amma ba wai burin sai aiki ya taimaki musulunci ba. Daidai da aiki fa, mutum yana ma'aikata da ya kamata ya taimaka wa mutane aiki, wallahi baya ɗauka. Yana cikin baƙin cikin da muke fama da shi a ce mutane sun samu dama amma ba sa iya ɗaukan 'yan uwansu aiki, ba sa iya taimako. Yanzu ku duba 'yan agaji da muke da su, muna da 'yan agaji, muna da 'yan hizba, muna shekara sama tun da ake masallaci nan muna da su. Na rantse da Allah kwabo ba a ba su, ba su da albashi, ba ma ɗinka musu uniform, ba ma sai musu takalmi in ya mutu, ba ma sai musu kaza. Amma a cikin mu akwai manya-manyan ma'aikata da suna da hanyar a ɗauki ɗan sanda ko soja ko immigration ko custom. Amma mutum da zai zo ya ce ya zo masallaci, yan agajin nan da suke aiki don Allah a bani mutum uku tura su custom ko tura su yan sanda ko tura su kaza, su ma a yi musu sakayya dangane da hidimar addinin da suke yi. In training din ne suna da na sojan da ɗan sanda kafin ma su je sojan ɗan sanda, amma haka suke karewa, ba wanda yake taimakon su.
Ko muna da mutanen da suna da hali, duk mun san su. Sai mutum ya yi ritaya ya gama, sai rinka zuwa masallaci tsawon gaba yana riƙe carbi mai 33. Me za ka yi mana? Wallahi ina gaya muku, akwai 'yan uwa mu suna da damammaki da za su taimaka mutane, ba sa taimakawa. Ka duba fa, aiki kullum oba ne za ka bayar, ka ce a ba da suna, ka yi musu alfarma, amma wallahi ba za su yi ba. Wani a banza zai bar kujerun su kare a banza, ba zai taimaki kowa ba. Ya ɗauki mutane aiki, ya samu lada, ya ɗauke su aiki, ya yi hidimatun liddin, taimakon addini, ba zai ba, saboda ba orientation na kishin addini. Kuna nan kun zuba ido kun bari wasu sun cike kujerun. In an je guri kaza ba mu ba ne, in an je guri kaza ba mu ba ne, in an je guri kaza duk sun ƙwace guraren. Ko muna da ƴan uwan musulmi wanda ya kamata su taimaka mana, amma ba sa taimakawa sai kaɗan daga cikinsu. Yanzu yaran mu duk shekara idan an zo za a je ɗaukan soja a Falgore, na rantse da Allah kowa ya je ya gani, a bakin dajin nan suke zama su yi tanti su kwana, ruwa yana dukansu, suna neman soja, saboda ba san kowa ba. Ruwa ita dukansu har a gama orientation camp ɗin a fito, suna jira ko wani zai zo rashin lafiya, ko za a kira suna, ko ya cika sunansa, ko wani kaza. Akwai yaron da ya same ni, maraya ne, ya ce wallahi wallahi malam, na fi shekara kaza ina neman soja, kun yi wa'azi kun ce mu shiga mu taimaki addini, ni maraya ne, ubana ya mutu ban da komai, wallahi gidanmu na gado na ɗauka na sayar da shi, ina ta bayarwa cin hanci don a taimake mu samu wani abu, na ba wani ya cinye kuɗin kuma bai samu mun ba. Yanzu idan mutum yana shugaban ma'aikata, ba zai ce a nemo masa marayu guda kaza ya ba su ofa ta immigration ba, a nemo masa marayu kaza ya ba su ofa ta custom ba, a nemo masa marayu kaza ya ba su ofa ta 'yan sanda ba, a nemo masa marayu kaza ya ba su kaza, ko marasa galihu. Hidimar addini ne duka, taimakon mutane hidimar addini ne. Kar ka ɗauka taimakon addini sai malami da zai ta wa'azi a mumbari ko ya ta karantarwa shi ne. Kai ma a kujerarka kana da dama. To wannan shine musifar da muke fama. Muna da dama, Allah ya ba wasu mu manya dama, amma ba sa taimakon mutane. Kuma rayuwa ce, za ka yi ka gama, gida ne za ka gina, mota ce za ka hau, mata ne za ka aura, sai Allah ya jarabe ka da matar da za ka aura ka ta taimaka azaba, kuma ka zo ka yi ritaya ka mutu da bakin ciki, ciwon zuciya, ciwon kafa, ai ta yawo da kai a ƙasashen waje ka ƙi warkewa. Babu imani, babu tausayi a cikin zuciyarka, sai ka mutu kana karanta jarida, baka taimaki kowa ba. Ka zo ga damar ta kubuce maka. Yara matasa ga sunan azube, ba aikin yi mana, zaman banza. Amma sai mu yanzu a nan sai in ga mutum 100 cikin manya da muke da su a ƙasar nan musulmi suna da manya-manyan kujeru, amma abin tambayan wa da wa suka taimakawa? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ban ce ba a taimakawa ba, kaɗan ne masu taimakon, ba su da yawa. Wani baƙin ciki ne da shi, bai so ya ga wani ya ci gaba. Yanzu yaro ɗaya in kai masa hanya ya samu ɗan sanda ko immigration ko custom ko wani abu, ka masa hanya, tunda yanzu Najeriya ta zama hanya, ba wani magana ƙoƙarin ka ko cancanta, hanya ce. Yana da uwarsa, ubansa ya mutu, yana da 'yan mata yara marayu a hannunsa, da wannan aikin zai ci ya aurar da su, ko aure ba zai yi ba. Amma ya late, ƙasa ta wayi gari sai dai ana ta sai da ƙofofin aiki naira miliyan 5, miliyan kaza, har miliyan 10. A ce wai a ƙasar nan wai koyarwa, kwaman koyarwa sai ka je ka biya kuɗi ka sai ofa. Wani wace da al'umma ce wannan? Fa aina tazhabun, ina za ku je? Ina insaniya, ina taimako, ina dan talaka zai shiga sai ya biya kuɗi a bashi ofar aiki? Haba jama'a, ya kamata mu sake tunaninmu akan menene alkhidmatu lid-din, al'amalu lid-din, menene aikin addini. Ba sai gina masallaci kadai ba, ba sai tona rijiya kadai ba, a kujerarka aikin da kake yi. Yanzu wasu suna nan sun kusa sauka, sai kun gama sauka bakin ciki zai ishe ku, zai yi tunani bai yi wa kowa komai ba. Yanzu wani a garinsu ana lissafa ko mutum ɗaya bai ɗauka aiki ba, wani a jiharsu ko kaza bai yi ba. Akwai waɗanda suka samu damammaki a ƙasar nan, wallahi azimu malam, mota mota suke ɗebo 'Yan uwansu daga jihohinsu a kudu su shigo da su Abuja su sama musu ayyuka. Duk su ne a ma'aikatun. Yaya aka suka yawa? 'Yan uwansu ne suke taimakon su, amma ko ba sa sallah. Amma mai sallah ba zuciya, ga ɓatan basira. In mutum ya hau kujerar nan, ƙwaƙwalwarsa toshiya take, gani yake zai tabbata a kanta. Ayya, sai da wani ya sauka kawo wallahi. Da haka aiki ma addini ana yi da dukiya, ana yi da gangan jiki, ana yi da tunani, ana yi da lokaci. Ƙur'ani a cike yake da ayoyi da suke magana wa anfiqu, wa anfiqu, anfiqu nan ba wai ciyarwa ne kaɗai na abinci ba fa. In an ce al-infaqu fi sabilillah, ana nufin al'amalu lid-din, musa'adatu nas, taimakawa gajiyayyu, tallafawa marasa galifu, agazawa masu ƙaramin ƙarfi, ciyarwa, shayarwa, cicciɓa addini, ciyar da shi gaba. Har yanzu masallatanmu, har yanzu duk birnin takan da muke ciki, ba a daina zagayawa ana neman sadakan ₦20, ₦30 ba. Wani masallacin juma'a ma limamin tashi akan mimbar ya ce, jama'a, don girman Allah a taimaka, janareton masallaci ne juyan bakin mai ya gagare, daga wannan satin ba za a sake tayarwa ba. Ka san wani irin janareto ne? Taiga ne, ɗan 45,000. Ka san nawa ne kuɗin juyan man? 2,000 ne da wani abu. A juma'a ake neman taimakon 2,000, saboda lalacewa, saboda rashin zuciya. Yanzu wani yana gani a taimaka, a taimaka, shi ne zai taimaka ba, sai ya shiga ciwo, sai ya shiga cuta, sai kuma ya aiko masallaci a taimaka mai da addu'a. Allah ya yi ta faɗa a cikin Alƙur'ani, wa anfiqu, wa anfiqu, ga ayoyi nan barkatai. Akwai a cikin suratul Baqara, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar, ku taimaka saboda Allah, kada ku yi rowa. Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa, wa anfiqu mimma razaqnakum, ko wa anfiqu mimma razaqahum, wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allah bihim alima. Allah ya faɗa cikin suratul Ra'd, wa anfaqu mimma razaqnahum. Kaji, wa anfaqu, duk labari ake bayar mutanen kirki sun taimaka daga abin da muka azurta su. Ka duba Allah kuma sai ce muka azurta su. Ashe dukiyar ma Allah ne ya baka, ba wayonka ba, ba karfinka ba, Ubangiji ne ya baka kuma ya ce ka bawa gajiyayyu, ka bawa mabukata. A cikin suratul Hadidi Allah ce wa anfaqu lahum ajrun kabir. Duk wa anfaqu, wa anfaqu. A cikin suratul Munafiqun shi ma Allah ya faɗa, ku ciyar kafin ranar da za ku zo ku yi da na sani, lokaci ya ƙure muku. Wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum, ku yi da'a, ku taimaka, ku ciyar, ku bayar da dukiyar ku, yi wa Allah aiki, shi ya fi alkhairi a gare ku. A cikin suratul Taghabun suna nan ayoyi barkate akan taimakawa, ciyarwa, agazawa, taimakawa, ciyarwa, agazawa. Yan uwana musulmi, masoya masu karamci, madaukaka, masu falala, bari mu ɗauki zagaye kaɗan gajere ba mai yawa ba dangane da sira ta annabawa, yadda suka yi wa addini aiki a iya damar da Allah ya ba su. Annabi Nuhu shine farkon manzo, shekara 950 yayi yana yi wa Allah aiki, da'awa yake yi. Me Allah ya ba shi ilimi, da haka aikin Allah a wajensa a wannan lokaci da'awa, karantarwa. Walabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi, yana karantarwa. Da kansa yake bayanin methods, barnamaj, tariqa, hanyar da yake bi na da'awa. Yace inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na da'awa, al'amalu lid-din, da'awa aikin addini ne. Na kira mutane na dare da rana, kaji yayi da daddare, yayi da rana, suke ta gudu, ni kuma ina ta bin su. Falam yazidhum du'a'i illa firara. In na musu wa'azi sai su ɗauki rigunansu da tsummokanansu da hannayen sai su sa a kunnuwan sai su toshe. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara.
Su doge, su ƙi jin wa'azi, su ta girman kai. Summa inni da'awtuhum jihara. Sanda sai in dawo in je a fili in ta wa'azi. Al'amalu lid-din, aikin addini kenan annabi Nuhu yake yi. Dawa ila Allah. Na je na bi su gida gida, suka yi girman kai, na sauƙaƙa kaina, na bayyana musu, na bi su a ɓoye. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na bayyana, na je a ɓoye ina bin suna musu dawa, ina tallata addini. Wannan addinin na musuluncin da yau baka taba cewa wani kai musulunci ba, baka taba gaya wa wani abokin kasuwarka ka musulunta ba, baka taba gaya wa wani abokin karatunka ka musulunta ba. Yanzu fa saboda rauninmu, na rantse muku da Allah ɗaya, kun ga dai gari irin na Kano, wallahi malam, gida gida ake bin mu ana tallata mana kiristanci. Har unguwar nan mata ne yan bishara suke zagayawa da pamphlet ɗinsu, gida gida suke bi suna tallata mana kiristanci. Me yasa? Saboda ba ma zuwa mai da'awa. Duk da'awar mu ta ƙare a masallaci, shi ma ba kowa yake zuwa ba. Bulughul Marami ne, Umdatul Ahkam, wanda ya ga dama ya zo, wanda ya ga dama bai zai zo ba. Ana da'awa a kasuwa, ba Allah, ba a kiran Allah, ba a cewa Allah, ka zama ma ba kauye in ka kira Allah. A ma'aikatunmu na gwamnati ana da'awa? Sai kaɗan. Amma mu suna mana da'awa akan mu, mu suna da'awa. A nan masallacin, a nan akwai mutumin da ya je wani ƙauye cikin ƙauyukan nan na Kano, rijiya ce ta burtsatse ya bubbuga, ya je zai sha ruwa. Mutanen ƙauye suka hana shi, suka ce musulmi ne kai? Ce eh. Ya ce to in za ka sha ruwan nan sai ka kira Yesu Almasihu, don wannan rijiyar ta Yesu Almasihu ne. A nan Kano. Me yasa? Muna zaune ga sabon gari nan malam, iya ganin ka wace ƙungiya ce, su waye suke da tsarin da suke zuwa su je su yi musu wa'azi? A su suke shiga gidan muna wa'azi? An taba zuwa an yi taron wa'azi a can? Ina waɗanda suke da turanci a cikinmu suka iya? An shirya su su ringa zuwa suna dawa? In mutum ya nuna ya kai wani guri ma fa bai so ma fa a ce wai yana da'awa, bai so. Tallata addinin ma abun ƙauyanci ne, abun tsoro ne. Kar ku dawo mana musifa, ku bar mu kawai mu gama lafiya. Yana za ka gama lafiya ba ka kira zuwa ga hanyar Allah? Sun gama da mu a garin nan. Na faɗa mun garin nan, na maimaita, duk mutumin da zai hau wata luxurious bus, mota da za ta ce Enugu ko Onitsha, wallahi sai an masa wa'azi kiristanci, ko yana so ko baya so. Kana shiga za a ce close your eyes in the name of Jesus Christ. Ita wa'azi, ko ka ji ko kar ka ji, ko ka yadda ko kar ka yadda, a Kano ne kuma sai an ma wa'azi. Daga nan za a yi ta buga ma wa'azi har ciro mawa, ya dire sauka, ya biya kuɗin mota ya sake dawowa, sai dai in ba za ku hau motocin ba. To daman motocin ba ku da naku, ku ba ku da shi, sai ga dara kuna kasuwanci. Amma bus da za a hau aje Lagos aje kaza, ƙwaya nawa ne naku? Ba ku da shi. Da haka tunda ba ku da naku, dole kuma suna da nasu kuma su yi muku wa'azi. Can sun riƙe nasu, nan gurin kuma sun zo sun mamaye, shi ma nasu ne. Abubuwa da yawa ba ku da shi, sai ga dara mu musulmi ne, Islam, Islam, ainihin Islam biduni khidmatid din. Ina musuluncin da ba wa addinin Allah aiki? Kuna jin da haka addinin zai yaɗu? Kuma na faɗa ina maimaita, da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba, wallahi kyawawan mu'amalolin mu suke nema da ƙoƙari da himmar yaɗa musu addini, wallahi za su musulunta. Ai da kansu ma suke zuwa, wani ma da kansu zai zo ce ya musulunta. Musulmi nan muna buƙatar mu sake tsari a duk inda muke. Ga kurkuku, ga asibitoci, ga ina ne suna buƙatar da'awa. Ƙungiya nawa ce take da alƙawarin duk wata sai ta je asibiti ta yi da'awa, ta raba musu lemo? Buhun lemo guda ɗaya nawa ne? Dubu nawa ne buhun lemo guda ɗaya? Idan ka bar gadon asibiti, duk wanda ka bashi wannan lemon ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, sai ya ce Allah saka da alkhairi. Yanzu ba za mu iya ba. Amma idan za ka je asibiti, in ka ga bencin da ake zama, sai ga an sa cocin kaza ne ta kawo shi, bencuna, fararen kujeru da ake zama, donation ne from church kaza. Idan ka je gidajenmu, gidan yara, sai ka ji an ce coci kaza ne ta kawo musu abinci, coci kaza ta taimaki kaza. Idan ka je gidan kurkuku, Taburmai, akwai inda muka tarar da taburmai na sallah, coci ne suka kawo musu. Ina ƙungiyoyin musulmi? Ina al'ummar musulmi? Ina attajiranmu? Ina masu kuɗinmu? Ina 'yan siyasanmu? Ina manya-manyan jami'anmu na gwamnati suke da kuɗi? Haka mutum zai zo ya tara, sai tara baƙin ciki, ya mutu da baƙin ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun ji Annabi Nuhu ya sauke nasa. Ga Annabi Yusuf. Mala Annabi Yusuf a rijiya aka jefa shi, fi ghayabatil jubbi, tsintarsa aka yi rijiya, aka zo ana jan ruwa aka tsinci Annabi Yusuf daga cikin rijiya. Ya fito daga rijiya kuma aka danna shi kurkuku. Ka duba jarabawar rayuwa, annabin Allah a tsunduma mutum a wata rijiya mai zurfin bala'i, Allah ya tsare shi. Amma wallahi yana fitowa kurkukun nan, malamai suka ce a ɗaure, a ƙunƙune haka aka shigar da Annabi Yusuf. Amma yana zuwa mai fara yi da'awa, saboda damar da ya samu kenan. Sai ga yau Annabi Yusuf yana cikin wahala, ga zalunci da ake masa, ga nisantar iyaye da gida, ga matsin rayuwa. Wallahi idan aka gaya ma kurkukun da Annabi Yusuf ya shiga, wannan gidajen kaso na kurkuku da mutane suke shiga, wallahi kamar aljanna ne. Amma ya yayi haka ya haƙura, kawai sai buɗe makaranta addawa, ko ina ake da'awa. Shi musulunci addini ne mai albarka, shi so yake a shigo albarka, alheri na musulunci, kowa ya shigo ya samu. Ba addini ne na rowa ba, ba addini ne da baya so ne ya shiga ba. Wallahi sai gashi gidan kurkukun nan malam take ta dawo makarantar tauhidi. A duk tsawon shekarun da Annabi Yusuf ya yi a kurkukun nan, ba rana da ba a karatu. Ashe mutum ya samu dama, ba abin da zai ba, abin da zai ba. Kenan ana bin mu bashi a ko'ina mu tallata wannan addinin da kyawawan mu'amala, da ilimin da Allah ya ba mu, da aljihunmu, da tunaninmu. Kwamitin ne aka gayyace ka na aikin addini, ya haƙuri ka zo, tunda ba ko kobo za ka bayar ba, ka ba da lokacinka. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam har da zai zo zai mutu bai bari wa addini aiki ba. Babban abin da ya ga zai yi shine ya da'awa, ya bar 'ya'yansa su mutu akan tauhidi. Ya tara 'ya'yansa duka, ya ce kai mata abu nuna min badi, me za ku bauta bayana? Malam mutuwa zai yi. Wallahi an ba mu labarin wani zai mutu yana gadon asibiti. Ka san me yake cewa? Kasuwa, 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 an yi ciniki, an yi ciniki. Yaro yana cewa baba ka ce la ilaha illallah. Saboda me? Wannan kasuwar ita ce a ransa, wannan cinikin shine gani yake zai yi zazzaɓi ne ya tashi daga nan ya wulla ya wuce. Ka taɓa tunanin cewa ka tara 'ya'yanka ka tabbatar akan wace aƙida suke? Kai ka taɓa kiran 'ya'yanka kai asambulin ɗin su, ka haɗa su, ka tuntuɓe su da matan auren da na gida da na waje, ka ji akan wace aƙida suke? Ka zo kana lazimtar masallaci, kana sallah, kana zikiri, kana ibada, 'ya'yanka suna can su zama 'yan bid'a ko sun zama marasa addini. Ko ta ce malam ga yaro na baya sallah, me yasa? Yace wallahi ba na son sallah, amma yana riƙe da wayar da ta fi miliyan 1, uban sai masa, baya fa sallah, kuma ya ce baya son sallah, amma duk luxury na duniya za a yi masa. An kai shi university mai tsada, yana sa kaya na kecere ni, duk hidimar duniya za a yi masa, amma shi kuma bai zai yi wa Allah hidima ba. A'a, da cefane a hannuna, da hidimarka a hannuna, ba za ka bi Allah ba, kuma ni in bi kan maka haka. Isma'il da Ishaq, ilahan wahida, Allah ɗaya, tauhidi. Haka ya mutu ya ba su akan tauhidi, ya gama. Ka gama na ashe akan gadon mutuwa ma ana yi wa Allah aiki. Ku duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shekara 23 ya kwashe ana masa wahayi, gaba ɗaya hidimar addini yake.
Daga ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma da hidima addini ya ƙare. Bai da lafiya, yana cikin zazzaɓi, ya ce a ɗago shi, ina al'ummarsa? Aka ce suna masallaci. Lokacin sallah ya ce a ja shi, yuhada baina rajulaini, baya iya takawa wallahi annabi. Aka rungumo shi, aka riƙe kafa da su kafa, wa rijlahu takhuttu al-ard, kafafuwan suna jan ƙasa. Yace aina al-umma, ina al'ummata? Aka ce hum fi salah, suna sallah. Yace akai ni. Aka ja shi, ya je ta ɗakin Aisha, ya leko, ya ga mutane suna sallah bayan sayyidina Abubakar. Yana sallah yana ta kuka saboda ya ji yanayin da annabi yake ciki, ashe ajalin ƙarshen kwana ne. Amma a wannan yanayi da annabi ya ga mutane suna yin sallah, kawai sai ga murmushi a idan shi. Inna amana, amana ce da Allah ya ɗaura masa, ya ga cewa ya isar, ya tafi ya bar al'umma suna sallah. Amma mu yanzu nawa mutum yake mutuwa ya bar iyalansa a lalace, shaye-shaye, sace-sace, ɗauke-ɗauke, duk 'ya'yanmu ne musulmi, saboda rashin kulawa. Ibadarka, sallarka, azuminka, zakarka, kaza ɗinka, wallahi idan baka tsaya ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka ba, za su zama maka get, za su hana ka shiga aljanna ran tashi alƙiyama. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ku kiyaye kawukanku. Allah bai shiru ba sai ce wa ahlikum nara, da ku da iyalanku. Dole sai kawo matarka tarbiyya islamiyya, dole sai kawo yayanka tarbiyyar addini, dan ka kuɓuta daga wannan wutar da take wa quduha nasu wal hijara, makamashin ta mutane ne da duwatsu. So ba girin girin ba, ba tare yaya ba, ka haifa, ka haifa, ka haifa, amma me ka musu? Duk uban da ya tara yaya ya sani kowane ɗa ɗaya a cikinsu sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka a kan shi. Ka yi iya abin da za ka yi, abin da ya fi ƙarfinka Allah ya sani. Tarbiyya ta zama babu ita sai kaɗan. In ka ga an tsare ka, an daga maka wuka za a kashe ka, ɗan wani ne, wataƙila ko aure bai taɓa yi ba. In ka ajiye kayan aka sace, ɗan wani ne ya zubar da shi. Akwai 'ya'yan da iyayensu ba san cin su san shan su ba sai haihuwa. Wallahi yana haifansu bai san ya suke cin abinci ranar da dare ba. Wallahi bai san wace makaranta ɗansa yake yi ba, bai sani ba ɗansa yana zuwa jami'a ko yana zuwa islamiyya, ba ruwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ranar Litinin sai gashi an ɗauko shi. A ranar da ya rasu ana ɗauke da shi, yana kallon al'ummarsa suna yin sallah bayan sayyidina Abubakar, yana musu nazara ta waje kallon bankwana. Ya ga sallar su ta yi, ya ga addinin su yayi, sun tsaye da shari'a, sun tsaye da musulunci bayan tauhidi. Shikenan. Bayan namu ya ce musu Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida na yi duk abin da zan yi. Ina so in shaida muku duk annabawan Allah da manzannin Allah wallahi ba su bar duniya ba sai da suka sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na isar da saƙon Allah. Su daman ba da kuɗi suka share ba. Sabon annabi sun yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun karɓi addini baka da baka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi musulunci, sun samu kishin addini, son Allah, son shari'a, son ibada, son da'awa. Duba Tufail ibn Amr ad-Dausi wanda ya zo Makka zai musulunta. Qurayshawa a lokacin da suke ganiyar yaƙar musulunci, fada da musulunci, duk bako in ya zo sai a ce kar ka bi wannan Muhammadu, kakkabe shi. Yana raba mutane tsakaninsu da iyayensu, yana raba mutane da addininsu, yana raba mutane da al'adarsu, kakkabe shi. Wallahi Tufail sai da aka sa mai auduga a kunnensa, ya ce zai je haram dan kai ya ji abin da annabi Muhammad yake faɗa. Yana zuwa ya cire, ya ji, ya ce kai, na yi imani da wannan. Kawai ya imani ya musulunta. Tufailu yana musulunta ya ce ya Rasulallah, Don Allah ka tura ni garinmu, ka tura ni wajen mutanenmu, mutanen Daus, mutane ne mazinata, sun shahara da zina, ka tura ni mai musu wa'azi. Mahallu shahid, daga musuluntarsa har ya kama yi wa Allah aiki. Kai yau shekara ka nawa? Me ka taɓa yi wa addini? Kana gadara kai musulmi ne, kai matashi ne, kai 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 kai, me kai wa musulunci kafin ka mutu? Idan kuɗi ne da kai, me kai wa addini a cikin dukiyarka? Idan mulki kake yi, wani taimako ka taimakawa? Wani mai wa'azi na maguzawa ya zo ya same yake cewa, malam, akwai fa gyara a Kano. Na ce ƙwarai. Ya ce wallahi muna zuwa wa'azin maguzawa a cikin ƙauyukanmu na Kano. Akwai ƙauyen da na saka 10,000, na ce duk mutumin da ya zo ya karanta Fatiha daidai ya ci. Ya ce duk ƙauyen sun fi mutum dubu nawa, wallahi ba wanda ya iya Fatiha a cikin wanda suka zo, wallahi babu. Ya ce za a ji a musuluntar da mutane, amma ba wanda zai karantar da su. An ji an yi da'awa ko? ‘Yan da'awa akwai da'awa amma ba kuɗi. Dole a ɗauki malami da za a kai shi a ajiye shi ya rinka kwana uku huɗu a ƙauyen da yana koyar da su Fatiha, yana koyar da su arkanin Islami. Dole a biya shi abin da zai ci da abin da zai sha. To babu. Yanzu ba za ka iya zuwa ka samu ƙungiyar da'awa ka ce a baka mutum 10, ka ɗauki nauyin da'awarsu na shekara ɗaya, ba za ka rinka ba su 10,000 goma? Ka ce a baka akawun ɗin ƙungiyar, a baka akawun namba na yara, duk watan duniya ka rinka tura musu 10,000, ku je ku yi da'awa. Ka ɗauki wani ka ce kai kuma ka sa ido kana bibiyar su, rinka baka 20,000. Yanzu ba za ka iya ba. Yanzu ba za ka iya zuwa masallacin unguwa ka ce ma'aikata nawa ne suke share masallaci, suke wanke banɗaki, suke kula da kaza, suke kula da kaza, suke gadin masallaci, suke kaza, a bani mutum 5 zan rinka biyan su albashi na shekara 2, shekara 3. Ba za ka iya ba? A'a. Amma kuma kullum a masallacin kake sallah. Da ba a rufe shi ana goge shi ana gyara shi, da baka gan shi kai sha'awa ba. Yanzu wannan kuɗin wani ne, wannan abu, wannan tayar da kuɗin wani ne, wannan fankar kuɗin wani ne, fitilar nan kuɗin wani ne, wannan microphone din da nake magana kuɗin wani ne. Kai mai sa zaka ɓoye kuɗin ka ba za ka ba addinin Allah aiki ba? In wani bai bayar ba, yaya za a yi wa addinin Allah aiki? Mala'iku kuke jira Allah ya turo shi? La. Kai malamin makaranta ne, me kai wa addinin Allah aiki a cikin karantarwarka? Tunda baka da kuɗin da aka bayar a makarantarka, ka koyar da tarbiyya? Ko ku kana cikin masu hana ɗalibai ma sallah kan lokaci? Ko ku mugu ne kai mai kada yara a jarabawa, mugu maƙetaci, dan a ji tsoronka, kana musulmi kana kada yayan musulmi. Aikin banza. Za ka yi ritaya, za ka sauka ka dawo. Wanda yake da kuɗi ma, wanda yake da babbar kujera ma, da yayi ya sauka ya ritaya ya ƙara balanta kai miskini. Yana alfahari, ai na zubar da su, wai za a zubar da kai kai ma a kiyama. Ya kamata mu gyara halinmu da ɗabi'unmu. Ba wai sun faɗi ba, na kare su. Ai ni ba a cin kwas ɗina. Za ka je kwas ɗin Allah, ai akwai kwas ɗin Allah a gaban ka yau mulki kiyamaci. Likita, wace gudunmawa ka ba addini? Talaka zai zo wajenka bai da lafiya, yunwa ta dame shi, ka rubuta masa maganin naira 30,000, bai da naira 30 a jihunsa. Kana da asibiti, ba za ka iya cewa ka yafe mai ba? Ba za ka rinka zuwa kana fita ba? Bari in gaya muku wani abu. Wallahi a ƙasar nan malam, kiristoci suke ɗebo likitocinsu da magunguna a mota su shiga ƙauyuka, sai su sati guda a ƙauye suna ba mutane treatment, suna maganin ƙaba, suna maganin malaria, suna maganin kaza. Ƙungiyar likitoci a Najeriya ta musulmi, Iman, Allah ya ƙara musu imani. Wannan ƙungiya tana da ƙoƙari, amma kowa ne yake ba ta taimako, kuma kowa ne ya san ƙungiyar likitocin Imani, ƙungiya mai taimako, mai agaji. Miliyan nawa ka zuba musu a kawun ɗinsu, ka ce in an samu mara lafiya a asibiti da ba zai iya biyan kuɗin magani ba, ku ɗauka ku biya masa. Wanda ba zai iya biyan gado ba, ku biya masa. Wanda bai da kuɗin motar ko maganin su an sallame shi, ku biya masa. Wanda yake da ciwo dawwamamme na hawan jini, ku Duk wata ya zo karɓi magani. Akwai mutumin da wallahi har ya mutu zai rinka shan magani, kuma daga cikin maganin da ya fi kowanne tsada a magunguna, maganin hawan jini, maganin ciwon suga, kuma shine ciwukan da suka addabe mu. Yanzu ba za ka iya tunani ka ba da gudunmuwarka ba, ba za ka iya shirya wata ƙungiya da za ku rinka taimakon talakawa ba. Direban mota ne kai, wace gudunmuwa ka ba wa addini? Ɗan kasuwa ne kai, wani taimako ka ba wa addininka? Al'amalu liddin, wace gudunmawa ka bayar? Zakkar da kake da ita, awa awa ka bawa? Zakkar bawa 'ya'yan abokanai na? Zakkar rabawa matan abokanai na? Zakkar bawa wanda ya fi gaishe ni? Zakkar riya? Zakkar naira 1,000, 2,000, kana ba da miliyan 100 kana raba mutane 2,000 saboda baka da kirki. Ka ba mutum abin da zai magance ya sai buhun shinkafa ɗaya, ba za ka iya ba shi ba. Kun wulaƙanta addini. Mutum sai abin da ya ga dama zai yi, ba wanda ya sai ma magana. Sai ka yi wa addini aiki za ka shiga aljanna. Uwana musulmi, abin da zan rufe da shi a ƙarshe, akwai wani abin da ya zo mana mara daɗi. Wani yaro ne ɗan garin nan, ya aka yi aka yi ridda, musulmi ne ya ridda, yanayi na rayuwa ya sa ya ridda, amma da ke Allah ya rubuta mai musulunci, aka sake dawo da shi ya musulunta. To da ya riddan, ashe ya yi ƙarfi a cikin kafircin, ya ƙulla alaƙoƙi da su, ya san abubuwansu, sai suka biyo shi, sai kotu, sai shari'a, sai kurkuku. Suka ce suna bin su kuɗi 300,000 da wani abu, na kaza, na kaza, na kaza. Ya ce shi ma yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Yanzu yaron nan saboda ya musulunta, an ce in zai dawo kiristanci, kafirci, to an bar masa wannan. In kuma zai dawo ba, yana nan a daure a gidan kurkukun nan. To za a nemi masa taimako a nan, sai mun ciro shi. 300 banza, wallahi sai an ciro shi. Da haka muna sanar da mutane, kowa ya ba da gudunmawarsa. Ga akwati, ga akawun namba na masallaci nan. Mu zo muku da albishir sati mai zuwa mun ciro shi. Za mu yi iya ƙoƙarin mu sai mun ciro shi. In dai akan musulunci ne aka ɗaure shi, sai mun ciro shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ga masallacinmu na mata, shekaru yayi yana ɓarin ruwa. Yanzu haka matan nan a cikin jika suke. Akwai masu zuwa tun da asuba su shimfida kafet ɗinsu a nan masallaci suna ibada. Amma masallacin na mata, inda ka san kwari zuba yake. So abinda muke da buƙata, ɗakin ɗinsa muke so a zuba, kurin a sa masu kankare. Baɗi ma ne muke mu ko mu gina sama. Kuma shi ma mun buɗe ƙofar, ba za mu bari su ta jiƙewa da ruwa ba. Mun yi gyaran, mun yi gyaran, mun yi gyaran da kwana ya ƙi gyaruwa. Kurin kankare za a zuba masa, a sa filoli. Ƙasan haraba ce, saman ma haraba ce. Gashi nan na gaya muku, al'amalin liddin. Duk wanda zai yi, ga kan da masallaci, ko ya zo ya same mu, mu ba shi dama ya zo taimaka addinin Allah. Yanzu nan haka, yanzu nan in ka je ka gani, wallahi a jike suke. Akwai wasu abubuwan ba su da daɗin faɗa. Duk wanda ya yi wa Allah aiki, ya sai wa kansa aljanna.
Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum
thumma la yakunu amsalakum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.